Manufa ta bakwai: goge al'ada tare da sake buga sabon hatimi da ke fayyace darajar ɗan Afirka a idanun duniya. A ci gaba da kawo tattaunawar Turawa akan yadda za su durƙusar da nahiyar Afirka a wancan zama da suka yi, ga mu akan manufarsu ta bakwai. Ya ɗora da cewa ku sanya su jin kunyar bayyana kansa a siffarsu ta asali a idanun duniya, sannan ku kira hakan da wayewa domin sake dasa wannan al'ada a zukatansu. Ku sanya su jin kunyar yin amfani da sunayensu na gargajiya. Ku ce musu ƙauyanci ne domin sun zama tsohon yayi. Ku hana su ci gaba da sanya kayan sawarsu na gida. Ku ce musu an daɗe da wuce zamanin su tun a karnukan baya da suka wuce. Waƙoƙinsu kuma ba su da daɗin sauraro a kunnuwan duniya. Ku sanya su sanya wando mai kauri da rigar suit a ƙarƙashin rana mai zafi ta Afirka. Ku hana su yin gaishe-gaishe cikin harsunansu sai dai da namu. Ku tabbatar sun daina gudanar da shagulgulan bukukuwan cikin salo irin na kakanninsu, sai dai su kwaikwayi irin namu na Turai. Ku sanya su shafa man canza kalar fata daga baka zuwa fara irin tamu. Ku nuna musu cewa bakar fata ba ta da kima a idanun duniya. Ku koya musu ƙarin gashi daga gajere zuwa dogo irin na matanmu. Ku nuna musu cewa dogon gashi shine kyau da wayewa, amma nasu ƙauyanci ne. Don haka koda na dabbobi ne ya zama dole su sanya idan suna son su zama wayayyu a idanun duniya. Ku ba da tukuici na zuwa ƙasashenmu da damarmakin ayyuka, sannan da tattaunawa da 'yan jaridunmu a kafafen sadarwa. Amma ga waɗanda suka hau kan wannan layi namu 100%, ku ce musu wayewa da ci gaba yana tare da Turawa ne kawai. Ku ƙone littattafansu na magungunan gargajiyarsu, amma kafin nan ku je ku yi rajistar magungunan nasu a matsayin naku a kasuwannin duniya, sannan ku zamanantar da su kafin su su. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen kashi na bakwai na tattaunawar da Turawa suka yi akan nahiyar Afirka a wancan lokaci. Kashi na takwas ma na nan tafe. Sannan ga masu tambayar mafita ga duk wannan halin da Turawa suka jefa Afirka a ciki, ku sani ita ma wannan tambayar taku akwai bidiyo mai zaman kansa da zai amsa ta, amma sai bayan mun kammala kawo muku cikakkiyar wannan fira da Turawa suka yi. Har kullum dai muna sake faɗa, irin waɗannan saƙonni ba za su dinga kaiwa inda ake buƙata ba sai da taimakon ku ta hanyar dangwala alamar yatsa ga wannan bidiyo, kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a kansa a sashin bayyana ra'ayi da ke ƙasa, sannan kuma ku yaɗa shi domin ƙara tura bidiyon gaba. Ni dai dama kun san sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.